Barkan ka dai.
Yawwa ‘yata, na gaishe ki.
To, na amsa baba. Ina fatan cikakken Bahaushe ne kai.
Eh to, rabi Bahaushen rabi Bafulatani.
To shikenan, ina tunanin dai duka ɗaya ne.
To kin gani kenan.
Tambaya muke da shi guda uku. Idan ka amsa mana tambayoyi uku, kana da kyautar sabuwar wayar hannu. Sannan kowane tambaya ɗaya kana da daƙiƙa 20.
To.
Wani abu ne ya kasance yana matashi dogo, idan ya fara tsufa sai ya koma gajere.
Raƙumi. Ba ki ji abin da nace ba? Raƙumi.
To, raƙumi kuma baba.
Na ga dogo ne.
To, idan ya fara tsufa kuma sai ya koma gajere baba.
Ya tsufa kenan.
Ka dai ƙara nazari baba.
A to ai nazarin kenan ‘yata, sai dai mu je tambaya ta gaba.
To masu kallon mu, kun ga yadda muka kaya, baba ya ce mana raƙumi ne. To shikenan, mun gode sosai baba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka dai.
Barkan ki dai.
Muna cikin wani shiri namu mai suna Mu Wasa Ƙwaƙwalwa. Muna da tambayoyi da za mu maka guda uku. Kowace tambaya ɗaya kana da daƙiƙa 20. Sannan idan ka amsa mana tambayoyi uku, kana da kyautar sabuwar wayar hannu. Ka shirya? Ina fatan cikakken Bahaushe ne kai.
Cikakken Bahaushe ne.
Wani abu ne ya kasance yana matashi dogo. Idan ya fara tsufa sai ya koma gajere.
Eh. To wannan abu shine dogon yaro.
Shi dogon yaro idan yana ƙara tsufa sai ya koma gajere ne?
Zai koma gajere.
To masu kallon mu kun ji. Ka dai sake tunani, iris ya rage.
Iris ya rage. Yana yaro zai zama dogo. Yana tsufa kuma zai zama gajere?
Idan yana matashi ya kasance dogo, idan ya fara tsufa sai ya koma gajere.
Kai, wannan ansa tambaya ta fi ƙarfi na.
Ya kamata dai ka ƙara ƙoƙartawa.
Gaskiya yana matashi. Gaskiya na tambaya ta fi ƙarfi na.
To shikenan, mun gode, sai wani jikon. Barkanka dai.
Eh, barkanki dai.
Tambayoyi muke da shi guda uku muke so ka amsa mana a cikin shirin mu na Mu Wasa Ƙwaƙwalwa.
To Allah ya sa zan iya bada ansan nima.
Idan ka amsa mana tambayoyi uku, kana da kyautar sabuwar wayar salula.
To Allah ya sa in ci wannan wayan salulan.
Kowace tambaya ɗaya kana da daƙiƙa 20.
20. To alhamdulillah, bismillah.
Wani abu ne ya kasance yana matashi dogo, amma idan ya fara tsufa sai ya koma gajere.
Wani abu ne matashi dogo. In ya fara tsufa. Gaskiya ban sani.
Baba, kana da kyautan wayar salula kuma kana da daƙiƙa 20 na wannan tambayan.
Gaskiya ban sani ba. Wow.
To masu kallon mu, kuna ganin baba ya kare da wannan tambaya. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin namu, inda muka kasa samun wanda zai amsa mana wannan tambaya.